Masu kallo da saurare, musamman ma abota bibiyar kafafen sada zumunta na zamani, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma takaitattun labaran duniyar daga gidan talabijin na Click. Kwamitin kuɗi akan ƙananan ayyuka na Majalisar Dokokin Tarayyar Najeriya ya ƙi aminta da buƙatar hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare na ƙarin kuɗi. Yayin zaman majalisar a jiya Laraba, shugaban hukumar ta JAMB, Farfesa Ishaq Oloyede, wanda ya bayyana a gaban majalisar, ya ce duba da halin matsin tattalin arziki da ake fama da shi, kamata ya majalisar ta sahale wa hukumar ta dawo da tsarin karɓar ₦5,000 a maimakon 3,500 da take karɓa. Oloyede ya kuma buƙaci majalisar da ta baiwa hukumar damar cin gashin kanta, inda ya ce yin hakan zai ba su damar gudanar da ayyukan su ba tare da wani tsaiko ba. To sai dai da yake mayar da martani kan wannan buƙata, mataimakin shugaban kwamitin Sa'idu Musa Abdullahi ya ce sam ba za su amince da wannan buƙata ba idan aka yi la'akari da halin da Najeriya take a ciki, saboda za a bar iyaye da maga'isan yara da walhalu, sannan kuma zai rage yawan adadin masu sha'awar shiga manyan makarantun gaba da sakandare. Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta kai matsayar yin kira ga gwamnatin jihar domin ginawa tare da samar da wuraren ajiye motoci da kuma rumbunan sauke kaya a kwanar Kimba da ke kan titin Sokoto zuwa Gusau da garin Kasarawa da kuma titin Sokoto Illela wanda ke a wajen Sokoto. Matakin ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Sokoto ta Arewa, Buhari Halliru, ya gabatar akan buƙatar ginawa da samar da wuraren ajiye kaya a wajen babban birnin Sokoto domin sauƙaƙa cunkoson ababen hawa a cikin gari. Ƙudurin da ya samu karɓuwa tare da shan alwashin samar da guraren bayan da 'yan majalisar suka tafka muhawara, inda wani ba'adi ya aminta yayin da wani ba'adin kuma suka ƙi amincewa. Gwamnan jihar Kaduna, Mallam Nasir El-Rufai, ya bayyana cewa yaƙin da jami'an tsaro ke yi a jihar domin kawo ƙarshen ayyukan 'yan ta'adda na dab da dawo da jihar akan turbar zaman lafiya da aka san jihar da ita. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin bikin gasar karatu da al'adu a karo na huɗu wanda ya gudana a jihar. A nan ne kuma ya yaba wa jami'an tsaro kan irin hubbasawar da suke yi wajen daƙile ayyukan masu tada ƙayar baya. El Rufa'i ya ce muddin yaƙin da ake yi ya tafi a haka, to shakka babu nan da 'yan kwanaki kalilan mutane za su manta da zuwa tashoshin jiragen sama da na ƙasa domin yin tafiye-tafiye, face su riƙa tuka motocinsu a cikin salama. Daga ƙarshe ya buƙaci al'ummar jihar da su zaɓi shugabannin da za su damu da damuwar da suke ciki a maimakon sake zaɓen waɗanda suka jefa su a cikin wannan musibar. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta damƙe wani kasurgumin ɗan bindiga da ya addabi wasu yankunan jihar mai suna Isyaku Babangida da bindiga biyu ƙirar AK-47 da kuma harsasai. Da yake gabatarwa manema labarai wanda ake zargi, mai magana da yawun rundunar SP Muhammad Shehu ya ce kaman ya biyo bayan samun bayanin cewa wasu 'yan bindiga da ke adabar ɗan bindigar nan Alhaji Bello suna shirin kai hari ga ƙauyukan Anka da Bukkuyum da ke jihar ta Zamfara. SP Muhammad Shehu ya ce da jin haka rundunar ta tura tawagar jami'anta waɗanda suka yi barin wuta da 'yan bindigar kafin samun nasarar kama Isiyaku Babangida, yayin da sauran 'yan bindigar suka tsere. Har yanzu batun tsaron ne a jihar Niger. Akalla mata 24 da ke zaune a sansanin 'yan gudun hijira da matsalar tsaro ta rabo daga yankuna sama da 30 a karamar hukumar Shiroro ta jihar Niger sun haifi jarirai a tsakanin watan Janairu zuwa Yuni a asibitin da ke tashar samar da wutar lantarki ta Shiroro. Mataimakin shugaban kamfanin wutar lantarki na Arewa ta Tsakiya, Olubunmi Peters, wanda ya samu wakilcin mai ba da shawara kan harkokin kasuwanci na kamfanin Abdullahi Hassan, shine ya bayyana haka a wajen taron wayar da kan masu ruwa da tsaki kan ambaliyar ruwa. Ya ce kamfanin ya samar da tallafin kiwon lafiya kyauta ga mata masu juna biyu tun kafin haihuwa da lokacin haihuwarsu, la'akari da yanayin da 'yan gudun hijirar ke ciki. A ƙasashen ƙetare kuwa, hukumomin ƙasar Ukraine sun ce wani harin makami mai linzami da Rasha ta harbo ya faɗa kan wata madatsar ruwa da ke kusa da birnin Kharkiv Ri a kudancin Ukraine. Shugaban birnin Alexander Vilkul ya ce sun umarci wasu mazauna wasu yankunan da su ƙaurace wa wurin, ya kuma ƙara da cewa sun shawo kan lamarin. Ukraine ta ce wannan harin ramuwar gayya ce da Rasha ta yi sakamakon mayar da martani da take yi a baya-bayan nan. Shugaba Vladimir Zelensky, wanda aka haife shi a birnin, ya bayyana Rasha a matsayin 'yar ta'adda bayan harin da ta kai a tafkin Karachubik. Gabaki dai iyakacin takaitattun labaran duniyar kenan daga nan Click TV. Almustapha Abdullahi Jaradi nake cewa da ku ci gaba da bibiyar tashar Click TV a kafafen sada zumunta na zamani da suka haɗar da Facebook, Twitter da Instagram har ma da YouTube domin jin takaitattun labaran duniyar da ma sauran shirye-shirye. Na barku lafiya.